Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Ma'aunin da ke auna al'umma, umma, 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 umma. Honorable Shehu, mun sake dawowa musamman dangane da batutuwan da kake kakan taɓo mutane daban-daban a arewacin Najeriya. Ban san yau ina zaka taɓo ba.
Yau Rayan Kebbi na yi.
To, can birnin Kebbi?
Can birnin Kebbi na yi.
To, garin Kabawa.
Zan lula garin Kabawa.
Na'am.
Ka san program ɗin namu ya kamata mu dinga yi muna
Ana faɗaɗawa ba?
Muna faɗaɗawa. Muna taɓo wasu jihohin.
Haka.
Especially ministocin mai girma Bola Ahmed Tinubu. So mu dinga taɓowa muna faɗan alkhairin kowa.
To.
So alhamdulillah, yau na faɗa Alhaji Atiku Bagudu, Atiku Bagudu ba?
Suke da shi Atiku To.
Bagudu alkhairi ne, kasan take shi a Kebbi kenan. Bagudu alkhairi ne lokacin da yake gwamna.
Na'am.
Ka san jihar Kebbi sun yi sa'an gwamna a wannan lokaci.
Na'am.
Har yanzu ma sun yi sa'an gwamna. Dan ko da ya tashi tafiya ya musu dashen alkhairi, ya kawo musu Ƙauran Gwandu.
Haka.
So gashi suna yabawa irin alkhairin da Ƙauran Gwandu ya kawo musu. Sanadiyan mai girma Atiku Bagudu ne. Yau har ga Ƙauran Gwandu ya zama kusan na biyu a Northwest. Dan ka cire gwamnan Kaduna a aiki, mai girma gwamnan Kaduna, Balarabin gwamnan Malam Uba Sani, to sai mai girma Ƙauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi. To dole ka sa shi a na biyu. Position ɗin shi kenan a dai Northwest. Position ɗin inda ba mai girma Uba Sani, to Ƙauran Gwandu shine na ɗaya. Amma mai girma gwamna Uba Sani ya danna kowa.
Na'am.
So Ƙauran Gwandu yana bin gwamna Uba Sani na biyu. So mai girma Atiku Bagudu shi sanadin Ƙauran Gwandu saboda irin alkhairi. Ka san in kai alkhairi, kai abubuwa mai kyau, in ka tashi tafiya sai Allah ya haɗa ka da mutum da za ka zo ka dasa.
Haka.
Ka dasa shi wanda zai zo ya ɗaura inda ka tsaya. Shi Ƙauran Gwandu ya zo ya ɗaura inda mai girma Atiku Bagudu ya tsaya ne.
Na'am.
Ka san Bagudu, mai girma Alhaji Abubakar Atiku Bagudu, Alhaji Atiku Bagudu, ka san lokacin shi babu wani gwamna a faɗin Northwest da ya kama irin abubuwan da ya na aiki a lokacin da yake gwamna a jihar Kebbi. Babu wani gwamna saboda irin ayyukan da ya kawo ma jihar Kebbi. Shi yasa har yau suke alfahari da shi a jihar Kebbi. Don a lokacin da yake gwamna, na ganin jihar Kebbi kamar gidana ne. Na jajje Kebbi ya fa irga. So ni na san ayyukan da mai girma Atiku Bagudu ya ma jihar Kebbi, ya ma al'ummar jihar Kebbi, shi yasa jihar Kebbi suke ƙaunar shi har kwanan gobe. Kuma ga biyayya da suke mai saboda da ya kawo musu mai girma Ƙauran Gwandu. So kaga ayyukan da ni na sani, kaɗan daga cikin ayyukan da na sani mai girma Atiku Bagudu a jihar Kebbi. Bypass, duk bypass ɗin da ya kewaye jihar Kebbi, duka Atiku Bagudu sai da ya sabunta bypass ɗin nan, ya musu express. Duk sai da ya musu aiki a jihar Kebbi. So ɓangaren ilimi nan ne ma yafi abun nan. Babu wani ƙaramar hukuma da bai gyara makaranta ba sama da guda biyu zuwa sama da guda biyar zuwa shida. Babu wani ƙaramar hukuma a faɗin jihar Kebbi. Duk kusan na jajje na gani a lokacin da yake gwamna. Haka ɓangaren aikin gona, wanda har shi ne ake mai take da mai shinkafa.
Lokacin na ji ana ce mai shinkafa.
So nan ne sanadiyar shi matasa a jihar Kebbi sun yi arziki. Matasan da ba su da aikin yi sun samu aikin yi. Wanda a sanadiyar mai girma Atiku Bagudu, a lokacin da za ka ga matashi ya samu jari. A lokacin da ake zuwa Saudiya, ga jihar Kebbi su suka kowa zuwa Saudiya a lokacin a faɗin arewacin Najeriya, saboda mai girma Atiku Bagudu ya inganta aikin noman shinkafa. An ba ƙananan manoma jari. Yau shine har yau manoma har kwanan gobe a faɗin arewacin Najeriya bayan da kai jihar Kebbi ga noman shinkafa, sanadiyar mai girma Atiku Bagudu ne. Wannan alkhairi ne na Atiku Bagudu, wanda ga shi mai girma Ƙauran Gwandu ya zo ya ɗaura, ya yi koyi da mai gidansa mai girma Atiku Bagudu. Shi yasa muke alfahari da shi, su ma kansu Kabawa suna alfahari da Atiku Bagudu. So irin ayyukan Atiku Bagudu, zan ce zan buɗo maka shi ɓangaren gwamna. Wannan abu ne na musamman da zan zo mu zauna da kai, zan buɗo maka ayyukan alkhairi. Shi yasa ni har kwanan gobe in ka ga na yabi mutum ko na je na dira mutum ina yabinsa, to na san ayyukan alkhairin da ya yi, to dole in fito in faɗa, saboda mu a APC mu alkhairin mutum muke so. Shi yasa ga jam'iyyar APC za ta yi ta mulki ne har illa masha Allah, saboda ma da suke cikinta mutanen arziki ne.
Bayan kalubalen da kuke fuskanta na sababbin jam'iyyu, ga PDP ma ta ce za ta ga abin da ya ture buzu naɗi.
Ai, ba wani ƙalubale. Jam'iyyun marasa amfani, ni ban san dai akwai wata jam'iyya da take gaba APC. Ai babu wata jam'iyya, ni ban san ta ba.
Kila saboda dan APC ne ke sa ka faɗa.
Ko kaɗan, ai ni ban ga wata jam'iyyar da Har za ta iya sa APC gaban ta waɗi a takarar 2027 ba. Ai duk wata jam'iyyar za ta fito a yanzu, mai girma Bola Ahmed Tinubu zai gaba da, saboda irin ayyukan alkhairi irin sa Atiku Bagudu suna tare da mai girma Bola Ahmed Tinubu. Dama su kawo mai girma Bola Ahmed Tinubu, mai girma Atiku Bagudu.
Ne na Najeriya.
Gashi minista ne na budget.
Me yake faruwa, eh?
So irin ayyukan da yake a budget, to So yau in ka je office ɗin mai girma Atiku Bagudu, mutum ne wanda gashi ya bar gwamna, amma har kwanan gobe alkhairin bai daina ba.
Kasafi.
Ina ganin ya daga cikin ministocin da suke arewacin Najeriya wanda za ka ga ofis ɗinsu kullum a ciki, yana ganin jama'a, yana taimakon mutane, mai girma Atiku Bagudu. So kaga mutum ne wanda yana tare da mutanen shi har kwanan gobe. Duk da yake za ka ga jama'a, mutum ne wanda bai kyaman mutane. To shi yasa mu muke alfahari da mai girma Atiku Bagudu, kuma muke son sa a jam'iyyar APC. Shi yasa mu 2027 na mai tabbatar maka jihar Kebbi, mai girma Bola Ahmed Tinubu bai je kwanta yayi bacci, tun da yau sa Atiku Abubakar Bagudu ya riƙe jama'a. Ga shi yau Adamu, dalilin Atiku Bagudu ga Adamu Aliero yana jam'iyyar APC.
Kar wani ce kai ba dan Kebbi ba, za ka ce shugaban ƙasa ya je ya kwanta.
Me bambanci na ɗan Kebbi? Ai ban da bambanci ɗan Kebbi, mata ta 'yar Kebbi ce. Mata ta take gidana 'yar Kebbi ce, iyalina. So me bambanci da 'yar Kebbi wanda bana cikakken wata ɗaya, wata 2 ban je jihar Kebbi ba? A ina son gaya maka, bana cikakken wata ɗaya, wata 2 ban shiga jihar Kebbi ba. Saboda me? Saboda ina zumunci da 'yan Kebbi, saboda sun ɗauki aure sun bani. Ka gane? Ina so gane, sun ɗauki aure sun bani, yau gashi ina da 'ya'ya da wannan matan. So jihar Kebbi gidana ne. To haka dole in yaba maka bawa. Al mutane ne mutanen arziki, mutane ne da san harkan arziki, mutane ne masu ilimi. Jihar Kebbi kowa sarki ne, kowa na daga akwai wayewa a tare da su. Mutane ne wanda in ka musu abu sun san ka musu, in kuma suna yin ka, suna yin ka. Ni a bakin su nake jin rabon da suke ma Atiku Bagudu, saboda kuma na sha zuwa lokacin da yake gwamna, da irin taimakon da aka yi ma mata. Mata, an taimaki mata a ƙarƙashin jagorancin matarsa, uwar gidansa, Hajiya Zainab Bagudu. Ta taimaki mata da sana'o'i da jari jari lokacin take mata mai girma gwamna. So abubuwa ne wanda za ga shi kusan al'ummar gidan shi mutane ne wanda sun samu tarbiyya daidai gwargwado. Shi yasa da Allah ya tashi haɗa shi da wanda zai kawo, wanda zai gaje shi, sai Allah ya kawo Ƙauran Gwandu, mutumin kirki, wanda gashi suna alfi inda kai zaka ana yaban Ƙauran Gwandu. Ni ban taɓa ji wanda ya zagi Ƙauran Gwandu a jihar Kebbi ba. Duk inda ka samu Ƙauran Gwandu zaka ji yabo ne, mutum ne mai alkhairi. To ga ya gaji mai gidansa, mai girma Atiku Bagudu. So yau gashi a budget, kai ka san ba ƙaramin ministry ba ne budget. Duk wanda ga ya riƙe budget, wanda aka bashi budget, to kaga babban ministry ne. To haka mai girma Atiku Bagudu control din wannan ministry, wanda kaga yana iya abin da zai iya yi, wanda muna yana daga cikin ministocin da mu muke alfahari da su. Shi yasa muke gaya wa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya je ya kwanta ya bacci. Ƙuri'un Northwest, tun daga Uba Sani, ga Atiku Bagudu, ga Ƙauran Gwandu, ya je ya kwanta ya bacci. Ƙuri'un Northwest na san suna na insha Allah jam'iyyar APC.
Sauran jihohin fa, har PDP kuna da shi a Northwest?
Ina so in gaya maka da muke ba Zamfara muke da shi.
Eh, shi ne har PDP fa akwai.
To ka jira, ai a Zamfaran muna da shehi, muna da zaki shehi, ko ka manta da shehi ne?
Zai ƙwace kujeran ne?
A Zamfara muna da Matawallen Maradun, muna da shehi. Abu ne wanda ina ga maka, Zamfara ko local government jam'iyyar PDP ba da su ba. Next election ko local government.
A Jigawa kuma kuna da Badaru.
A Jigawa ga Badaru, Minister of Defense. Kaga a Kano ga mu ga jagora su Ganduje, tsohon national su Sanata Barau Jibrin, duk ga su muna da su. Ta Northwest, alhaji mu Northwest jami'ar to da akwai da jami'ar APC take samun ƙuri'a ne yan banda Northwest. Kaga dole mu yaba ma mai dole mu yaba ma Atiku Bagudu. Yanzu ka duba irin mu'amala da yake da mutane. Shi yasa ga da ya tashi auren ɗan shi Barista Ibrahim da aka ɗaura a nan Kaduna, kai ka san Kaduna kamar za ta fashe a wannan lokacin. Ka san wanda yake da wanda aka yi Sultan Bello, wanda yake da kyakkyawan jama'a. Mataimakin shugaban ƙasa ya zo, Dangote ya zo, Buwa ya zo, duk gwamnonin jam'iyyar APC, banda na kudu, banda na arewacin, kowa ya zo. Lokacin airport ɗin Kaduna babu wurin aje jirgi. Duka airport ɗin nan guda biyu, One Deep da airport, babu wurin da jirgi zai tsaya saboda tsaban jama'a, jirage ne sun cika. Ka san ko wanda yake da kyakkyawan jama'a mu'amala shine yake samu haka. Bai kan gwamna fa, minista ne, amma ga irin mu'amalan da yake da shi da jama'a.
Jirgin nan ma na abin nan.
To kaga da irin mu'amala, kyakkyawan mu'amalan da yake da shi da jama'a, shi sa kaga mu dole mai ba Atiku Bagudu. So mutum ne wanda haziki ne, kuma masoyin Bola Ahmed Tinubu ne. Shi yasa mu muna son shi, muna ƙaunar shi, muna yaba mishi irin wannan jajircewa da yake na riƙe jama'a, da yake na taimakon mai girma Bola Ahmed Tinubu. Yana daga ɗaya daga cikin ministocin da ni nake ƙauna, nake so, kuma nake son irin ɗabi'unsa, saboda mutum ne wanda bai da girman kai. Wallahi bai da girman kai, Rayan. Wani lokaci za ga da kanshi ya tuƙo mota.
Yana minista.
Yana minista, yana gwamna ma.
Yana gwamna, za ga lokaci da kanshi ya tuka mota, security suna bashi a baya. Har yanzu yana minista bai daina tuka motan ba. Mai girma Atiku Bagudu har mashin yana hawa, dan acaɓa ya hau acaɓa ya zagaye gari.
Yana gwamna?
Yana gwamna, ya ga inda gari jihar Kebbi yake. Za ka samu Atiku Bagudu ya hau mashin shi kaɗai yana tukawa wani lokaci, ba ma ɗan acaɓa, shi kaɗai yana tukawa yana zagaye gari, ba san shi gwamna ba ne. To kaga ku da kuke da irin waɗannan mutane masu son ku, masu son, masu sauraron ku, masu zagayewa su ga irin abubuwan da kuke ciki. To sai mu ga mai girma Ƙauran Gwandu ya zo ya gaji mai gidansa mai girma Atiku Bagudu. To shi yasa ga samun mutum irin Atiku Bagudu sai ka yi sa'a. To shi yasa jihar Kebbi suna musu san barka, tunda mu jihar Kaduna mun dace da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Shi yasa nake ma jihar Kebbi su ma Allah san barka da saboda sun samu magajin Atiku Bagudu wanda yake ayyuka irin ayyukan kalan ayyukan da mai girma Atiku Bagudu yake yi. So ina yaba ma wayannan mutane din, haziƙai ne a arewacin Najeriya, muna alfahari da su. Muna alfahari da wannan mutane guda biyu, Ƙauran Gwandu da Atiku Bagudu. To haka mutum ne wanda haka yana da kyakkyawan mu'amala da ma'aikatansa na ofis da ko waye Atiku Bagudu yake tare da shi, ya san Atiku Bagudu mutumin kirki ne. Da shi yasa ga mu muna yaba masa, Allah ya kare mana shi, to Allah ya tsare mana shi, sannan kuma Allah ya bashi ikon sanar kenan da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ɗora shi a matsayin wakilin shi minista. Sannan kuma mu muna kira da mai girma Atiku Bagudu a ci gaba da duban arewacin Najeriya saboda mu samu ƙuri'u in Allah kai 2027, a ci gaba da jama'a al'ummar mu da arewacin Najeriya su zo su ci gaba da mara mai girma Bola Ahmed Tinubu baya, saboda 2027 mu samu cin zaɓe cikin kwanciyar hankali insha Allah.
To me zaka ce wa jama'ar Arewa, musamman na North West, game da shi Atiku Bagudu da Ƙauran Gwandu?
Jama'an Arewa, especially na jama'ar jihar Kebbi, su ƙara ba mai girma Atiku Bagudu goyon baya da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, don sun ci sa'a, don wasu jihohin suna sun sami irin su ba su ma da irin wa'annan. Su kaga har jihar da kaga jihar Kebbi sun sami irin wa'annan mutane guda biyu, dan mu a Kaduna mun ci sa'a, kamar yadda muka ci sa'a mai girma gwamna Malam Uba Sani, haka jihar Kebbi suka sa'a mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, haka suka sa'a minista Atiku Bagudu, saboda Atiku Bagudu shi ya sanadin zuwan Ƙauran Gwandu. To yau gashi duk yan adawa, manyan manyan jigaggu yan adawa suke Kebbi, sun mai girma Adamu Aliero, yau duk sun dawo jam'iyyar APC sanadiyar mai girma Atiku Bagudu, kuma sanadiyar irin ayyuka da Ƙauran Gwandu yake yi da haɗa kan jam'iyya da yake yi. To su riƙe wa'annan mutanen, mutane ne masu ƙaunar su, masu son su, a zauna lafiya, a ci gaba da mara musu goyon baya saboda su ci gaba da kawo ma jihar Kebbi irin abubuwan more rayuwa. Shi yasa kan ce bari mu zo in yaba ma mai girma minista. So Allah ya bashi ikon sauke nan da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura masa.
To madalla. Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya. Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Ma'aunin da ke auna al'umma, umma, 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 umma.